Tsarabar azumi rana ta 10 tsaraba ce akan masu fama da ciwon siga, ciwon sukar da kuma masu fama da matsalar ɗaukewar jinin al'ada. Sai jinin ki na al'ada ya ɗauke ya yanke, ko kuma wanda suke fama da matsalar ciwon sukar. To gaskiya da yawa wasu mata za ki ga mace har mace amma jinin al'adanta ya ɗauke, ta daɗe ba ta ganin shi, ta rasa ina za ta saka kanta, ta rasa ya za ta yi. Wata kuma sai ki ga cewa mace ce babba ko namiji. Ciwon siga a wurin namiji har haifar da janyewar gaba yana yi, gaban namiji ya ta janyewa yana komawa kamar na yara. Ko da yaushe yana zuƙewa, yana noƙewa, yana komawa ciki. Wanda haka yana haifar da lalacewar auratayya. In mace ce kuma yana haifar mata da illa ƙwarai da gaske a gabanta, matsalar ciwon siga. Sannan ne ɗaukewar jinin al'ada kuma wannan Allah ya tsara wa mata su ringa jinin al'ada, su ringa fitar da shi. Wannan wani iko ne na Ubangiji, wanda idan kuma hakan ba ta samuwa sai ki ga mace ta samu wani naƙasu a jikinta tun daga ɓangaren zamanta cikakkiyar mace da wasu matsaloli da sauransu. Wannan shi ma illa ne. Shi ya sa muka ga ya kamata mu ɗan zaƙulo su ma domin a wayar wa 'yan uwa mata da kansu akan wannan matsalar. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Iznila, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Shahararren dabta mai share wa uwar gida amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da magunguna kala-kala iri daban-daban. Za ku iya tunkarar mu domin sayan kayan mu. Sannan ne za a iya tuntuɓar mu lambobin mu 070 63 63 34 34 36 01, sai kuma 080 69 80 56 18, sai 070 6 2 89 68 89. To da farko dai masu ciwon siga za su nemo ganyen mangwaro da ganyen zaitun. In aka nemo su aka ringa tafasa su, a dafa su ko yaushe, ko ofis ko gida ko wurin aiki, mai ciwon suga ya mai da su ruwan shansa na tsawon kamar wata ɗaya haka. Sai a je a auna sigan. Kamun a fara sha a auna sigan a gano ya yake. Kuma bayan an yi wata ɗaya ana sha a je a auna sigan. Da yardar Allah za ka ga sugan ya ja baya, ya ja baya, ya ja baya ƙwarai da gaske. To in ana wannan, in Allah ya yarda har abada za a rabu da ciwon siga. In Allah ya so ya yarda. Don gaskiya wannan yana ma taimakawa har wurin ɗan janyewar tumbi da warwarewar kitse haka da wasu 'yan matsaloli ma na ciki. Zafin ciki da waye da sauransu yana taimakawa gaskiya, har masu basir da waye yana ɗan taimaka musu ƙwarai da gaske. Sannan ne ga wata hanya ta biyu ita ma domin masu sukar ɗin. Za a nemo ganyen gwanda. Wannan gwanda da kuka sani, ganyenta a ringa tafasa shi sosai ana shan shi da zuma. Shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin janye matsalar siga. Sannan ne su kuma masu matsalar ɗaukewar jinin al'ada a nemo garin sazzaf da habbatus sauda da kuma hulba. Idan aka haɗa su sai a ringa tafasa su. In aka tafasa su sai a tace ruwan, sai a haɗa su da zuma, sai a ringa shan. Da su za a karya cokali 3 ko kuma ƙaramin kofi haka dai, ƙaramin kofi sai a karya da shi. Sannan irin sau 3 dai za a sha a rana. In Allah ya yarda duk matsalar siga, duk matsalar wannan jinin al'ada da ya zama na mace ya ɗauke mata, da yardar Allah in Allah ya so ya yarda zai dawo, da yardar Allah zai dawo. To saboda haka masu buƙatar sayan magungunan mu ko shawarwari ko shiga group ɗin mu za su iya tuntuɓar mu kamar yadda aka saba. 07063343601 ko 08018713726. Babangida Iznila, likitan mata.